To fa, ɗan baban Gawuna ya bayyana abubuwan da Gawuna ya bashi. Wata Kirista na shirin shiga Musulunci. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta inda muka hango wannan shahararren ɗan siyasan nan, wato ɗan baban Gawuna. To fa yau tura ta kai bango, inda ya fito yana magana akan mutanen da suke cewa ai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba abin da ya basa. To yanzu fa ya fito inda ya fara da cewa akan wannan suna da ya sa ɗan baban Gawuna har ta kai ta kawo ya siya mota, kuma yana da gidan kansa, sannan kuma ya je hajji da umara. Sannan ya ƙara da cewa a dalilin wannan sunan ya samu kuɗin da ba zai taɓa mantawa da su ba. Sannan ya ƙara da cewa ya san mutanen da suka taimake shi, sannan kuma ba zai ƙara mantawa da su ba, sannan kuma yana ƙara gode musu. Sannan ya ƙara da cewa wannan suna dai na ɗan baban Gawuna ya masa riga, ya masa wando, don haka mutane su daina ƙalubalantarsa. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Gawuna bai baka mota ba, Gawuna bai baka kuɗi ba. Me Gawunan yama? Gawunan da kake ma bai taimake ka ba. Haka wasu suke faɗa, amma ban ga laifinsu ba ba. Domin menene? Haka tasu fahimtar ta basu. Amma yau zan yi wa mutane wani jawabi wanda yake in dai mai hankali ne daga yau zai fahimci abin da bai sani ba. Wannan shine Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Jama'a da dama suna ɗauka na yaron Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ni kuma a guna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna uba ne. Tun Gawuna bai san ni ba, tun Gawuna bai san waye dan baba ba, tun ban taɓa zuwa gaban Nasiru Yusuf Gawuna ba, nake saka suna da ɗan baban Gawuna saboda soyayya da nake. Shin kun san matakan da na cimma da wannan sunan? Wannan sunan shi ya zame min shortcut na zuwa matakin wasu nasarori wanda yake banda darajar wannan sunan zan jima ban cimma wannan nasarorin ba. Yau ka ɗauki sunan mutum ka dinga amfani da shi, ya yarda da kai, ya aminta da kai, ya baka ka ci gaba da amfani da wannan sunan. Kun san girman darajar wannan sunan kuwa? A dalilin wannan sunan, motar da kuke korafi da gidan da kuke korafi, a dalilin wannan sunan dan baba yayi gida, yayi mota, naje umara, naje abubuwa da dama ba za su irgu ba a silar wannan sunan. Ta ya aka yi hakan ta faru? Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mutum ne da Allah ya hore masa mutane masu ƙaunarsa, masu sansa. A dalilin wannan relation ɗin na ɗan baban Gawuna da yanda Gawunan kuma daga bisani ya jana a jiki, wanda kowa ya yarda da cewa ni amintaccen Gawuna ne, ɗan amanar Gawuna ne. Masoyansa suka dinga jana a jiki, ina da sana'a, suka dinga taimako na a ɓangaren sana'ata, wasu suka dinga min ma kyaututtuka, duk a sadaniyau da darajar wannan sunan, yanda shi Gawunan ya mutunta ni. Jama'a, mu fa mun shiga siyasa ne ba don komai ba sai don me? Ta taimaki sana'armu, ta taimaki sana'armu. Ba na son ɗauko personal kyaututtukan da suka shiga tsakanina da Gawuna, domin ba wannan ne tsakaninmu ba. Kullum ma warning ɗinsa da warning jan kunnensa, karya maka abu maka faɗa. Jama'a, kyakkyawan yaƙinin da muke da shi akan Gawuna yasa Ubangiji yake ta taimakon mu a ɓangaren abin da ya shafi Gawuna. Ni ɗan baba, da yawa akwai mutanen da a jam'iyyar mu suke ƙin yin mu'amala da ni saboda ni sami ina wa ɗana ne na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Shine laifi na kawai. Suna so na, sun yadda za mu yi tafiya, amma sai na bar Gawuna. Akwai matakin da aka ɗau appointment aka bani, amma sharaɗin appointment ɗin shine in bar Gawuna in dawo wani tsagin. A lokacin ina matuƙar buƙatuwar cewa ina son appointment ɗin, ba na so ba. To amma da na kalli tsantsar halaccin da ya gudana tsakanina da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, yanda ya ɗauken ɗa, kamar yadda 'ya'yansa suke sa sunansa a gaba, haka ni nake sa sunansa, haka nake ratsawa da wannan sunan, na ci albarkacin sunan nan. Ba a nan ƙasar ba, a wata ƙasar ma na je na ci albarkacin sunan Gawuna na dawo. Na ce wallahi azimu, idan yau shugaban ƙasa za ka bani, muddin ka ce ka'idar ita ce in rabu da Gawuna, na rantsi da Allah kujerarka ta je ta zauna. Ba wani mutum da zai iya nufata ta da wani aiki a siyasance inda ya saba da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya tunanin ni yana da alaka da ni, babu shi ko kusa ko nesa. Na tabbatar da wannan. Idan da ana nuku-nuku zargi ake cewa dan baba zai, to ina mai tabbatar muku a social media, in dai harka ta ci karo da Gawuna, ta ci karo da ra'ayin Gawuna, wallahi wannan mutumin kan maka kusanto, domin babu mu'amala tsakanin da kai a siyasance. Nan ne layina, nan ne matsayata, nan nake. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai ya wuce mana gaba. Kamar yadda na gaya muku, appointment aka so a ban, sharaɗin shine in rabu da Gawuna. Yau da na ƙi, Na zauna a layin Gawunan, sai ga Ubangiji ya kawo min katafaren appointment ɗin da ya fi wancan. Wallahi ko a albashi wannan appointment ɗin ya kai ya ninka shi sau uku, kuma cikin mutunci, kuma daga mutum mai mutunci, daga mutum mai daraja, daga mutum wanda ya samu shaidar al'umma, mutum ne nagari, dattijo, mutumin kirki, mai girma Abba Abubakar, Abubakar Kabir Abubakar Abba Bichi. To me zan ce da Allah? Ai sai godiya. Shawara zan ba wa 'yan social media: duk layin da kake kai, ka yi haƙuri ka zauna ka yi layin nan tsakani ga Allah. Ba wani abu ne yake sa mutum yake taɓewa a siyasa ba, rashin kyakkyawan niyya ne wallahi. Amma in zaka cike cire munafunci, ka tsaya ka tunkari al'amarin da yake gabanka, ka so mutum saboda Allah da Annabi, zaka tarar da duk alkhairin da kake so, zaka tarar da shi a cikin wannan tafiyar. Amma in zaka zo da muguwar nufaƙar cewa kai ka zo don duniya, wallahi tallahi ba za ta samu ba duniya, kuma mutunci ya bare. To haka ni ina alfahari da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma ina tare da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Idan yau alkiyamar siyasa ta ce za ta tsaya a dalilin soyayya Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, na yadda wannan alkiyamar siyasar tawa ta tsaya akan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, domin shi ya hura wa siyasar tawa rai. Ba kowa ba ne ni, ba a sanni ba sai dalilin Gawuna. Duk albarkaci da darajar da zan ci da ɗaukaka da zan samu, sunan Gawuna ne. Shi Allah ya sanya a sila. Duk inda zan taka in tafi, ni mallakin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne a siyasance. Saboda haka wannan rana ce ta bawa wasu amsa waɗanda suke tunanin cewa Dr. Nasiru, wallahi na huce duk yadda mutum yake tunani na daga cewa wai a ɗau kyautar mota abin wai a kaza, a tunanin wai za ta canza ra'ayina. Duk abin da kake tunanin a siyasa za ka ban shi, soyayyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ta bani shi. Wani abun ma ba zan fito in faɗa ba kawai saboda yanayin alfahari babu kyau. Duk mutum mai alfahari bai fiye yin lasting ba a rayuwa. Kuma duk wanda ka ji ya fiye cewa shi shine wani, shine wani, wala ba wannan ba ne, banza ne shi. Saboda haka mu muna
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wata Kirista na shirin shiga Musulunci bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake ta trending na wata Kirista da ta fito tana ta bayani akan abin da ya same ta da kuma abin da musulmai suka taimaka mata da shi. Inda ta fara da cewa akwai wani lokaci da tana tafiya motar ta ta lalace, tana ganin 'yan uwanta Kiristoci, amma ba wanda ya zo ya taimaka mata sai wani musulmi, inda musulmin na ta kai ta kawo ya je ya nemo mata bakanike wanda ya zo ya gyara mata motar nan, ya tsaya har aka gyara sannan ta zo ta tafi. Inda akan wannan ne dai Kiristan nan take ɗauka anya kuwa ba za ta dawo Musulunci ba, domin kuwa Musulunci shine addinin gaskiya. Sannan ta ƙara jinjina wa musulman Najeriya da faɗin duniya gaba ɗaya. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Akwai ranar mota na yake tashi. Nayi nayi nayi, motar nan ya ki ya tashi. Kun san wayanda sun fita sun zo sun taimake ni? Hausawa ne, musulmai ne. Je ya nema mun mutanen da sun zo, ya nema mun makaniki da ya za kunce mun mota, da suka zo suka fixing mota na. Ni da shi mun siya a wurin, ya siya a wurin, ya gan cewa har an gama gyara mota na har ƙarfe 9. Wannan abun da ya faru da ni ne, wannan ba wai ina magana don ina magana ba. Ban zo goyin bayan kowa ba, amma gaskiya ne nake faɗa. Hausawa sun fi taimakon mutane. Ka zo da reni shine za su nuna maka. In ka zo da neman sokana za su nuna maka. In ka bugi ɗayansu, dukkansu za su taru a kanka. Don me? Don suna da haɗin kai. Suna da mummunan gefensu, amma suna ƙoƙari. Wannan ba magana addini ba, wannan yadda zuciyanka yake ne. Ka ga in zuciyan mutum yana nan baki, ba za ka iya ka ɓoyar ba, zai nuna muguntan zuciyanka, zai nuna waje. In abu ya faru da kai a waje, yawancin mutane da za su zo su taimake ka Hausawa ne. Wanda za su tsaya su taimake ka Hausawa ne. Ka taimaka ma mutane kuma Allah zai ci gaba da yi muku albarka.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa ɗan baban Gawuna ya bayyana abubuwan da Gawuna ya basa bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararren ɗan siyasan nan, wato ɗan baban Gawuna. To fa yau ya fito ya bayyana abubuwan da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya basa, inda ya fara da cewa a dalilin wannan suna ɗan baban Gawuna ya samu gida, ya samu mota, sannan kuma ya je umara.
Inda ya ƙara da cewa akan wannan dai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya janyo sa a jiki. Sannan ya ƙara da cewa ba ƙaramin jin daɗi ba ne ba ma mai girma kamar wannan ya janyo mutum a jiki har ta kai ta kawo masoyansa suna son sa. Inda daga ƙarshe dai ya ce shi dai wannan sunan dai ya masa riga ya masa wando. Sannan kun ji cewa wata Kirista na shirin shiga Musulunci bayan ɓullar wani faifan bidiyo da karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake ta trending na wata Kirista, inda take magana akan cewar ita anya kuwa ba za ta koma Musulunci ba, domin kuwa akwai wata rana lokacin da motar ta lalace, tana ganin 'yan uwanta Kirista ba su zo sun taimake ta ba, amma kuma sai Musulmi. Inda Musulmin nan dai ta kai ta kawo har ya je ya nemo bakanike, bakaniken nan ya zo ya gyara mata motar ta. Inda Musulmin nan dai bai tafi ba har sai da ta kai ta kawo sai da aka gama gyaran motar. Inda akan wannan ne dai Musulmai suke burge ta. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.